إلى خيار من عاجي تصوفهم رسول الله.
ربنا عمني وللمصطفى رسول الله.
يا مصطفى وبارك فيه هذا النكاح يا كريم خير الأنام يا شافي كتزوج فاطمة لله.
لله ربنا حمدي وللمصطفى رسول الله.
وارحم أبي كذا أمي ونجه من السقم من العيوب في جسمي وفي روحنا رسول الله.
لله ربنا حمدي وللمصطفى رسول الله.
ونجنا شرورات من جولة وليات وأبلنا العنايات وبينا فأنت كنز الله.
لله ربنا حمدي وللمصطفى رسول الله.
أبقي من الفتوحات المولود وفيدات ولا تعد كسرات أكون فردا بعباد الله.
لله ربنا حمدي وللمصطفى رسول الله.
إذاك ربي أم فخري ربي زنوري وسيلتي ذوي السر إمامي وأعرف بالله.
لله ربنا حمدي وللمصطفى رسول الله.
إلى مدينة القرى أبي يا ويا برو يا من آمنا يا وترو وآلي وإفتي بالله.
ربنا حمدي وللمصطفى رسول الله.
حسين جاء يرجوك يا مصطفى ويا هواك بصوته يناديك وقل يا عبيد الله.
ربنا حمدي وللمصطفى رسول الله.
ثم الصلاة أزكى عليك لا أنماء سر سر هوى بها تزن أنبر رسول الله.
ربنا حمدي وللمصطفى رسول الله.
والآل والصحابة أخذ من المقامات من دون الولايات عليهم رضا من الله.
ربنا حمدي وللمصطفى رسول الله.
لله ربنا
حمدي وللمصطفى رسول الله.
سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله. اللهم صل على سيدنا محمد
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Saurara.
Sannu ya taro, Allah sanya alheri, kuma duk abin da aka yi annabi Allah ya sa ya karɓa. Kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske, dan ita munasaba da masoya annabi ita ce munasaba.
Gaskiya ne.
Domin in muka duba za mu ga tun a khaliqu zarra, Allah subhanahu wata'ala da ya tashi sai ya tattara arwahu kafin jismiya. Wannan hoto ne jismiya, Allah ruhi Allah ya tara na annaba gaba ɗaya 124,313 da 25 na Ƙur'ani. Allah ya tara ruhin kafin jikinsu. Sannan Allah ya tara ruhin annabawa da mala'iku gaba ɗaya. Ya tara na mala'iku gaba ɗaya tun daga kan Jibrilu har zuwa rafu-rafu masu ɗauko Ƙur'ani a fadar la ilaha illallah su kawo ta baitul izzi. Daga nan Jibril ya koya kawo duniya. Allah ya tara arwahu tun daga kan annabi.
Saurara.
Shine annabi na farko a shari'a.
Sauka.
Allah ya fara fitar da shi. An gane ko?
Sauka mana.
Annabi Adam har zuwa ƙarshen ɗako nan gaba an su to ƙyale shi. Kyale shi. Tun daga annabi Adam har zuwa ƙarshen ɗako ya nan gaba da Allah zai kirkira. Ya tara arwahu gaba ɗaya. Sai ya ɗauko ruhin annabi Muhammad. Sannan ba a halicci jismiyar jikinsa ba. An gane. Sai Allah ya jefo tambaya, alastu bi rabbikum? Annabawa, mala'iku, mursalai, aza sauran farar hula mu kenan. Shin ba ni ne ubangijinku ba? Annaba suka kasa ba da amsa. Mala'iku haka, bare mu farar hula. Annabi a ruhi sai motsa izuhuri, sai Allah ya buruzi, Allah ya fito a tinkin tsuran zati gashi. Annabi da ya gan shi haka sai ce bala anta rabbuna. Allah ya ce na rantse da girman zati na, nasa duk halitta ta ba mai ba amsa sai kai kadai.
Ƙara lafiya.
Sai ce je ka shiga jikin ha'un ɗinka.
Ruhin ya dawurura sai ya tafi cikin ha'un la ilaha, wannan ha'un din sai ya buɗe, sai annabi ya shiga, sai ga mimun ha'un mimun dalin, sai Muhammadu ta fita. Dalin sai Allah ya taba da kun yi mutsuka, sai ga Rasulullahi Sai Allah ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasul, sai ce sunana ne ɗaya.
sallallahu alaihi Gaske.
Bisa a kalmar shahada za ga an ce kalmar shahada, sallah, azumi, zakka, haji, ba a raba su ba. Bisa can Qur'ani ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu ay yarduhu in kanu mu'minin.
Gaskiya ne.
Yace ni da manzo gaskiya ne, ku yarda da ɗaya a cikin wa za mu ɗauka? Allah ko annabi? Manzan Allah. Sirrin shine annabi. Da ka ce Allah mun ɗauke ka, sai ce ka faɗi. Ga muradi na shi na sa a gaba, shi za ku sa a gaba. Yasa to ina so in ga na haɗa munasaba da mai ƙaunar annabi. An fahimce na ai? Yawwa, saboda shi annabi shi ne abin so, shi ne abin da muna maulidi ana magana. To sai na gano ma, ni na gano ba alfahari ba, duk duniya ni na gano wannan karatu. Sai na gano ashe ibadar Allah ma tun daga farko har ƙarshe Allah baya karɓa sai an sa annabi Muhammad a ciki.
Gaske.
Ni akan ma wannan bayan nake, shi sa ne ka sai awa 500 na annabi Muhammad, Albidaya wan Nihaya. Ba alfahari ba ne irinsa. Ka ji annabi tun ba tun Allah yana ɓoye. Iso i bayyana, i wani abu, yi wani abu yau cikin wani abu.
Haka yake. Alƙara lafiya.
Ba faɗa ai. Muna sauraron su ko? Wannan tasa Allah subhanahu wataala har ya so ya bayyana da Allah a rufe yake. Ya sa hijabai, amma da ta zai bayyana sai ya riki sunansa al-awwalu, al-akiru, az-zahiru, al-batin. Sai ya ce da annabi kai ma al-awwalu, al-akiru, az-zahiru, al-batin. Sai Allah ya ce ar-ra'ufu ne, ar-rahimu ne. Sai ya ce da annabi kai ma ar-ra'ufu, ar-rahim, saboda Allah yana so zai wani abu. Shi sa shi manzo Allah ya girmi kowa. Amma a shari'a za ce ah, dan wace ƙasa ne a duniya? Dan Maka. A Maka a cikin wace unguwa aka haifi annabi? Rudam. Rudam sunan unguwar da aka yi manzon Allah kenan. A Maka ma unguwa unguwa ce ai. To Rudam anan aka haife shi. Wace ce ta haife? Sai da Amina. Ita Amina wace ce mahaifiyarta? Barratu. Mahaifinta ba Wahabi. Mahaifin manzon Allah fa Abdullahi. Wace ce ta haifi Abdullahi? Binta. Namiji fa Abdul Muttalib. Ran yaushe aka haife shi? Litinin. Yaushe aka aiko shi? Litinin. Yaushe hijira? Litinin. Wafati fa Litinin. Tun ba Litinin.
Sallallahu alaihi
Amma a shari'a za a ce ai dan maka ga gidansu, ga iyayensa. Amma mun koma can me Allah ya ce da annabi zai ce ku ba Allah, ku yi kaza, ku yi kaza, sai Abu Jahal ibn Hisham da Utubatu ɗan Rabi'atu da Umayyatu ɗan Halfi da Walid ibn Mugira da Shajjaru Asi ɗan Wa'ili, Abdullahi ibn Kamila, Uqubatu ibn Abi Mu'ayth. A gidansa annabi akwai Abu Lahab, su Abu Sufyan, duk da shi a ƙarshe mun ga ya musulunta da wahala ta kai wahala a fatawar makata. Wayannan gaba ɗayansu suka tattaru suka ce dan wajen Abdullahi sha kafe ka ne, kun ga yaron nan tun fa yana ciki wata 2, tun ba kai muke ibada. Allah ya ce a Jibril ya gaya musu, in ka je ka ce qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin.
Alƙara lafiya.
Wa girma annabi? Allah ya ce in ka je ka gaya musu da ina da ɗa, ya Muhammadu ka san ɗana, kai ka fara bauta mun tun ba goshin da za a durƙusa a gaba, babu kugun da za a sunkuya ma kake bauta mun. Kaga wannan annabin Allah ya nuna mana ya girmi sama, ya girmi duniya, ba shi da sa'a. Yasa kullum mu dama matafiyar mu ta manzo Allah. Kuma ko ma manyan bayin Allah nan da kaga ana tasawa sun riƙe manzon Allah da suka daga Allah haka a ruhi. Shi yasa kullum muke cewa da yan tarbiyatul azkar sai sun ba abin da Shehu Ibrahim ya faɗa. Ya faɗa abu guda bakwai, ba sa yin ɗaya sai su ce za su je su yi azkaru wai su ga Allah. Ganin Allah hauka ne? Baka zo an ɗaure ka an tace ka ba. Kana da fu'ada a jikinka, akwai kalbu, akwai lubu, akwai nafsu, akwai ruhu, akwai hiliya, akwai jasad. Hiliya, ka san hiliya? Ita ce kurwa wacce da kai bacci sai ta wuta wuta ta je ta gano ma kyau da mara kyau. To a Ibrahim ya gaya mana waɗannan abun guda bakwai sai ka tace su, ka tsarkake su, saboda an sa ma lubbu.
Shi ne hankali. Shi kuma Allah da kake so ka gan shi ba shi da hankali, kai kuma kana da hankali, ba za ka gan shi zai yi? Sai ka tafi wai da jikinka ka ce za a baka mu'awwali da wani abu, wai kawai shi kenan sai ka yi wuri wai ka ga Allah. Kuma shi Ibrahim ya ce ba a ganin sa da jisi, ruhi da nafsu ita take karɓa Allah. Saboda sai an tace ka, an tsarkake ma wa'annan hanyoyin duk da na faɗe su, duk Shehu Ibrahim ya faɗe su a Kashfil Ilbas.
Gaskiya ne.
Ga wannan kaza, ga wannan kaza, kowanne sai an ɗauki wani fili an ɗora ka a kai, ya tace, ya tsarkake, ya wanke, sannan ta fara karɓa Allah. Akwai bigiran manzo Allah, akwai bigiran manya-manyan ainihin annabawa da mursalai, akwai bigiran manyan bayan Allah shekunai, wanda ba a taɓa samun hanyar ma'arifa ba sai akan Shehu Ibrahim Nyass, tun farko haƙƙi zuwa yau. To ai shi an rufe daga kansa, daga kansa an rufe. Ba za tun daga zamanin Shehu Ibrahim har yau hago ba za a samu gausi kamar sa ba, kuma an rufe, an kulle hanya, babu. Ko ka ji wani ya fito? Duk duniya ba almajirai irin nasa, ko akwai? Kuma duk almajiransa malamai ne. Ba za ka je ka tadda almajiransa jahilai ba. Yan jahilai jahilan mu ne. Amma an riga an yi tafiya, ko ba haka ba? An yi tafiya. Shi yasa to yan uwa, wajibi ne kullum dama muna faɗa, matasa dole ne a tsaya a ga wace hanya aka ba ake saduwa da Allah. Annabi Musa ba me ya ce? Sai ce da Musan Samiri da ɗan Bul'amu da Haruna da wannan Fir'auna ibn Mus'ab da Hamana ibn Tanja. Ka san sunan baban Hamana Tanja? Sunan ba su da daɗi, yake duk kafirai ne. Suka zo suka ce da Annabi Musa, wai kai Allah nan ka taba ganin sa ne? Ka damu ba Allah ba Allah nan aka rene ka a gidan Fir'auna shekara 40, ka kashe Kibbiyu ka gudu, ka taba ganin Allah? Ya ce, suka ce ka je in nuna ma kansa da kansa, ka zo ka gaya mana inda yake mu bi. Musa ya zo dutsen Turi Sina'a, ya ta kai kawo, ya zai ce da Allah, zai koma Allah ce, ya Musa, isi ma'ama a ƙulu laka laysa baini wa bainaka tarjuma da basharun wala malak. Musa, ji abin da zan gaya ma, ni da kai ba tafinta zan gaya ma, ka gaya ma, ki gaya ma, babu, na cire. Ya za ka zo da buƙata ne kuma Allah daban da babu ne ka koma da ita? Faɗin gaya ma. Ya tabbata ga Allah. Tambaya ce guda bakwai. Ka je kasuwa ka ce a baka munajatu Musa, za a ɗauko ta a baka. Gana Musa da Allahu ƙwaya 41 ne. Yace Allah, me yasa baka cin abinci? Allah, me yasa baka da ɗa? Allah, me yasa baka da mace? An gane ai. Duk ya gama tambayar wa'annan, ƙarshe sai ce rabbi arini anzur ilaika. Allah, nuna mun in ganka. Ita ce buƙatar sa ta ƙarshe Annabi Musa. Allah ya ce qala lan ta kora a nan duniya, amma a lahira ai kai ma farar hula za ka ga Allah, za a gan shi ai. Akwai matattakala guda bakwai a aljanna. In ka taka ta farko, ko gajere ne kaka, za ta ɗaga ka sai ta kai ka zira'i 60. Duk ɗan aljanna ba gajere iri na haka, ɗan gajere. Duk dogwaye ne yan aljanna. Zira'i 60 Adam, duk ɗan aljanna da haka yake shiga aljanna. Matattakala ta biyu kana taka sai ta ɗaga wato ainihin ɗabi'arka, ta tace, ta tsarkake, ta baka ɗabi'a irin ta Annabi Muhammad. Duk ɗan aljanna ɗabi'ar manzo Allah yake shiga. Matattakala ta uku kana taka sai ta zare yaranka, ta turo ma yaren Qur'ani, yaren Allah, yaren Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Ko baka san alifun ba a ranar kai dan in ka shiga aljanna larabci zaka ji. A nan duniya dai a ce alifun ba'un baka santa ba, ba shine farkon hurufin jaiya ba, ko shi za a fara ko da Hausa alu an baki wajen. Ai wannan Hausa ce, a larabci babu alu an baki wajen, amma a Hausance akwai shi, ko ba haka ba? To wa'annan ko baka san su ba, in ka taka wannan wata takala haka za ta kai ka. To a zuwa ta ƙarshe ta bakwai, kana kai na sai Allah ya ce da bayansa da annaba da mala'iku da sauran wanda suka shiga aljanna, sai ce bayina, ba ku taɓa gani na ba, kuka yi bauta mu, ku yi sallah lokaci biyar, sanyi ku tayi cikin sanyi, ku cire mayafin saboda kun yadda akwai ni, ku zo gabana. A jikin ku gu bakwai kake wa Allah sujada kullum. Kaga zaka dungura goshi nawa kenan? Tafuka ka ga ɗaya ga biyu nawa? Uku ko? Gwiwoyi guda biyu ga uku ga biyu, kafafuwa ga biyar ga biyu. Kullum so biyar sai kai wa Allah wannan. In ba kai maɗe ba za ku bata da shi a shari'a ya kore ka.
An gane ai. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, saboda shi Allah wato wandara ne, ba a saninsa, ba a gane shi. Shi sa da ya tashi kulla bayansa sai wasu maganganu, sai ce shi ku sani ba shi da farko, ba tsakiya, ba ƙarshe. Shi ba mace ba ne, shi ba namiji ba ne, shi ba wasu mushkilin ba ne. Ya kora komai, ya ce shi kaɗai ne Allah da ya ƙirƙiro, ba shi da uwa, ba shi da uba, ba mace, ba ɗa, ba ɗan uwa, ba mataimaki, ba waziri, ba na'ibi, ba na gaba, ba na baya, ba irinsa, ba kwatankwacinsa, ba tamkarsa, bai da abokin tarayya. Shi kaɗai ne ƙwallon ƙwal tallantal, ya gagaru kowa, ga kura kowa. Ƙarshen mu'amala ma sai Allah ya ce kai bayina, ni Allahu ba ni na halicci kaina da kaina ba, halarta ta aka yi. Haka na fito Allahu, kuma ka tadda ni Allahu, ka banna Allahu na. Isa Shehu Ibrahim da ya zo nan sai ya ce akwai sirri guda biyu a nan gun. Da yara
cikin muradi.
Nan gun ba a faɗa gaban yaro.
Na'am.
Wani sirri ne guda biyu da Shehu Ibrahim ya faɗa akan Sannan akan masu wusuli.
Allah ya ji kan mahaifa.
In kai wusuli ana so kai fana'i sai kai baka'i. Kullu man alaiha wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali. Wani yanzu baka'i fana'i suke, ba sa baka'i, shi sa abin ke lalacewa. Kuma wallahi barin hanyar Shehu Ibrahim aka yi a yanda ya tsara, shi sa duk ake shirme. Tunda zan zo in tarbiya a gunka, wai sai ka ɗauki carbi ka ce me wannan, wai ko ka nuna waya, ko ka ce ni waye, ko kai waye. Kaga ma kai da zaka bani Allah ne ma kake ma in shirka. To ka nuna waya na ce Allah ce, kai ba na ce kai ma shine, ni ma shine, to wanne ne a cikin mu? Kaga ka tabu yawo ma inda Shehu Ibrahim yayi nan kai can. Wallahi yanzu yawanci to haka ake yanzu. Duk muna kallon mutane sai dai mu kalle su kawai. Saboda me? Saboda inda abin yake a hakika ba haka suke tafiya ba. Inda dama tarbiyya ita akwai tasawuf, ilimin tasawuf shine ilimin hakika da ake faɗa. Akwai shari'a, sai ka haɗa su guda biyu zaka samu saiti. Isa to wallahi na ji daɗi, Allah saka muku da alheri. Kuma Allah biya bukatu. Allah ya faranta mu. Allah ya sa kun dace. Kai kuma kai ango kai.
Allah ya ƙara lafiya.
Ya ba kunne ko? Tunda duk wanda ka gan shi masoyin manzo Allah ne, ai zaka ji daɗi. Kuma in ka tashi za a gaya maka gaskiya. Yauwa, akwai abu guda 17 da ya wajaba a kanka. 17. Na farko, yanzu tana shigowa ɗakinka. Sahabban manzo Allah in suka yi aure zamanin Annabi, mata su suke kai ango. In suka dawo su ɗauki amarya su kai ta. An fahimci wannan ai? Ko Annabi ya ce, ya maganganu a kai, da ango ya sa kafarsa ta dama, sai mala'iku su tsaya na rahama. Allah ya gafarta.
Kai, kai, kai.
Allah ya maka afuwa. Kuma raka'atani min al-muta'ahhilina khairun min 70 raka'atin bi ghairi muta'ahhil. Raka'a biyu rak ta mai aure ta fi raka'a 70 ta wanda bai da aure. Ko manzo Allah ce, man tazawwaja faqad ata nisful ibadat. Kai wannan ya aure ma, aiwa shabab, ya ba da rabin ibadarsa a gun Allah. Saboda haka idan ya haka, kun samari kuka raka shi, ya kallo ku haka, duk ku daga hannu. Akwai mala'ikun rahama a wajen.
Allah ya cika muradi.
Ya Ubangiji, ga abokaina, ko sun girman wannan girman su allina ne. Allah jari ya musu kaɗan. Allah a turo musu da rafa rafa. Kan ku dariya. Kan wani ce ka ji shege, ba ruwan. Ka san abokai haka suke. In ana addu'a tsayawa ake. An fahimce ni ai. Ana addu'a ana roƙon Allah, nutsuwa ake dan Allah ya kalli zukatan mu ya amsa addu'a. Kisa sai a kauda wasa go ɗaya yayin da ya haka. Kar ku ɗauka abokinku ne ko kun girme shi ko kuma sa'annu, a'a. Wannan daban, an fito filin da Allah zai amsa addu'a. Ya Rabbi, abokaina ne, Allah ka san ba su da sana'a wasu, Allah ka ba su. In ka ba su, Allah ka sa mata albarka. Wani bai da aikin yi, Allah ka ba shi aiki kuma ka ba shi albarka a cikin aiki. Jari ne babu, Allah ba shi jari. Duk dai addu'a ya addu'a ya addu'a. Sannan ya dan samu wani a cikin ku ce dan cika da addu'a. In ya cika aka shafa, sai ya ja kyaure ce Allah ba mu alheri.
Sai ku ku tafiya ku, ya kulle gidansa, sai ya je gun matarsa. In ya sai kaza, ga kaza da ake ta zamani. To ba haka ba ne? Kaza ya siyo, ga kaza. Idan kuma ɗan farfesu ne, ga farfesu. Ku zamanin Annabi ake wannan. Da ya shiga dama sai ya ce, ke, Allah ya kaddara mun yi aure da ke, za mu yi masalla raka'a biyu. Sai ya ɗauki ɗan turare sai ya fesa a ruwa, sai ce, ɗauki je ki alwala. In ta je ta yi alwala ta dawo, to jahila ce, tatacciyar jahila, sai ya aiki. An gane? In ko da ta shaƙa ruwa sai ta ce, kai, ƙanshi, ba zai alwala ba, to 'yan malama malama ce, gyara zai mata. Haka ne ko? To su zamanin Annaba haka suke. To su ko na yanzu ba haka suke. Ana rufe ƙofa sai da kuma da ko. Haka ake ba. Mu ba ma rufe karatu. Ba karatu ba ne?
Karatu ne na
Saboda haƙƙi ne Allah ya ɗora maka na kai. Yau wannan ɗaurin auren da aka yi, ana kai ta mun sille. Mun fita. Ta sauke Ƙur'ani. Ɗan hadisai ta ɗanyi. Mun fita ko mun fita ba? Eh, salamu alaikum.
Baki zo ka kare da su ka
To ina zuwa da Allah. An gane ko? An gane ko? To kaga wannan ya daidai da abin da ake buƙata. Sallarta, azuminta, zakkarta, alwalarta, wankan janaba, wankan haila, wankan nifasi, yanda za ta ibada yana kansa. Mu mun zabi kullukum ra'in wa kullukum hatta sa'ar rajulun an ahli baiti. An gane ai. Ka bata abinci, in ka ci dusa ta ci dusa. Haka aka ci. Kar ka je waje ka ci nama, ka rinka turo mata tuwon gero ko dawa. In ka ci nama a waje, ita ma dan sai mata nama. Haka ne ko ba haka?
Allah ƙara lafiya.
Yawwa. Amma in babu, to haka ne. Annabi wata ɗaya ake gidansa, wata 2 ba a hura wuta, daga ruwa sai nono sai cikui sai dabino. An gane ai. Amma kuma shi manzo Allah ba talaka ba ne. Dan kamar mutanen so 10 in suka je gun Annabi alaihi salatu wasalam, suna zuwa aka ce, ya Rasulullah, ga baki, sai ya ce, ya za a ce, kai ka sani. Sai ya ce, ku ɗauko dutse. In yi daki dutsen ta sai turu, sai koma dinariya. Ya ce, ana aje a canja a ciyar da wa'annan sauran abun da ka aka yi min gida, kuma gidan ba abinci. Talaka ne wannan? Allah saka muku da alheri. Allah biya bukatu. Allah ya faranta muku. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Fatiha. Masha Allah.